Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, na kuma magana Di Malam Abbas TV, ga masheki ga lagada. Kun san wannan babbar rana ce tunda kuka gani ga masheki shika zalla.
Wallahi na so guduwa.
Zalla zalla shika kawai number one. To autan Mamman, Allah ya riga ya kawo, ka san an ce komai rabo ne, Allah ya riga ya kawo rana wacce za a yi maka ajo a nan gidan damban Ɗan Liti Kano, jami'ar dambe, gidan damba mai namba ta ɗaya a duniya inda damba ne. To Jami'a yawa.
Jami'a kuma.
To autan Mamman, menene zaka gaya ma 'yan kallo domin an riga rana ta zo?
Da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu.
ta'ala
Masoya mu na faɗin duniya baki ɗaya karakata kam.
Gaba ɗaya.
To, godiya ga Ubangiji. Mun gode ma Allah da ya sa masheki ya dawo shika. Kuma gashi a cikin dawowar shikan masheki. An samu masheki ajo.
Masha Allah.
Ranar Lahadi Mai zuwa.
mai zuwa. 5 ga watan ɗaya.
To, Wanda ya ce muna godiya ga Allah, muna gayyatar masoya kowa da kowa wanda dai yawo ya samu gwargwadon zuwa. Muna gayyata.
Ko addu'a ce mu samu.
Akwai yan damba suna zuwa, hadda ma mai wahala Bago yana zuwa, suna hanya.
Allah sarki, gaskiya ne.
In za su zo Allah da kuma
Autan Mamman, kana nufin ka gayyato 'yan damba kenan daga sassan gurare na Najeriya manyan?
Yan damba za su zo bakin gwargwado insha Allah.
Masha Allah. To iyaye yawa ga lagada kuma yana
To jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Kun gane ni ko? Ina Ibrahim Musa Lagada.
Lagada.
Ina muku fatan alkhairi kamar da kuka sani dai, wallahi da gobe zan tafi. Amma ana cewa ajin ran Lahadi ne.
Na'am.
To bari in tsaya. Dan yanzu haka akwai kuɗin ƙungiya a cikin account ɗina.
Gaskiya
Already ya ma sauka tun safe. To amma ka san shi Allah zuciya yake aiki. Ni ban ci kuɗin ƙungiya. Dan wallahi wannan shi ne na farko ma kuɗin ƙungiya wai turu shigo account ɗina.
Gaskiya ne.
Bisa da haka aya guda Allah ya tsaya da ran Lahadi Litinin zan to in Allah ya so da aya guri insha Allah because of autan Mamman.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane ai.
To alhamdulillah, autan Mamman, an samu ga za maka ajo daman shi ga jama'a yan damban gurmaɗa da kudu, daman wani ne ya faɗa mu ya ce daman ka ishe su, bari a maka ajo su gani ko za ka ɗan matsa gurin ka ba su iska su sha iska.
A ba ta ina zan ishe su.
Eh?
Ai ba zan ishe su ba, na ishe su ai ban ishi masoya na ba.
Yawwa, a daman ayi masa ba masoya ba, wanda kake sheke wanda
Shi wannan ba adawa ne ce, ka san in aka ce ya aka yi
Kai, almajirinka ba fa isa ba, ba fa isa ba to wai zama ba. To an uban take ci dole a ce ka tafi ai.
Gaskiya ka ji- Kaji dan minista ya ce wai ko a Abuja aka kai musu saboda mota mota aka ta kawo maka kana ce.
Allah Allah ya gaba garin ai.
Ai Abuja gida ce.
To haka muna kuwar kwa fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Ajo Lahadi in baka zo ba samu addu'a.
To me zaka me zaka ga ma yan daidai saboda
In baka ba mana
Wai yan daidai.
Eh, mutanen
Ai masoya ne, daidai gida ce. Gaba ɗaya duk wani wanda ke cikin daidai Allah babba Allah
Gaskiya ne.
Kuma kada ku manta fa duk bayan da ba sai ya ƙara yi fa.
Ba wai.
Ba fa ya tsaya iya nan ba ne fa. Mashaki mashaki ne fa.
Dole ma.
Kamar na shake jama'a a Alaba, na shake jama'a a Jeje, na shake mutane a ina ne
Auta na baba auta.
Dole.
Sarkin
Ai baba auta ya ga masheki.
Allah ya tsare.
Ya ga dan
Allah ya kare.
Gaskiya ne, to godiya muke iyayen gidanmu, Allah ya kawo kowa lafiya. Alƙalin yan arewa? Oke. Alƙalin yan arewa dan minista yana nan zai koma Abuja, yana nan hanya zai zo in Allah ya kai mu. Yawa masoya, muna fatan alkhairi, mu dai buƙatar mu ku zo ajo, idan ma ba ku zo ba ku yi addu'a, domin daman addu'an ku muna alfahari da ita. Iyayen gidanmu manya maza da mata, babba da yaro, muna wa kowa fatan alkhairi. Di Malam Abbas TV masheki.
Masheka kenan.
Na gode.
Masheki ga baban shi.
Allah ya biya. Ga guguwa autan Mamman yana farin cikin gayyatar kowa da kowa wajen ajo wanda za a masa ranar Asabar, ranar 4 ga wata. Za a yi ajon guguwa autan Mamman, shi ma autan Mamman din ranar Lahadi ajonsa na guguwa kuma ranar Asabar. Saboda haka za ku ji daga bakinsa me za ka ce wa masoya.
Masa ajo idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa, akwai ajon kuwa na Autan Mamman. Shi ma Autan Mamman nan akwai ajansa. Duka dai za ku gani a wannan al'amari gaba ɗaya. Eh, duka gaba ɗaya. Ina masoyan kuwa Autan Mamman da Autan Mamman? To ga ajo nan za a fafata na masoya, ga mai buƙata, ga wanda yake da ra'ayi. Allah ya kawo ku lafiya, masoya. To ga dan ban yaron nan dai kuna kallo. Kuwar Autan Mamman. Kuwar Autan Mamman. Wanda za a ma'ajo ranar Asabar nan a nan Kano. Wanda kun riga kun ji daga bakinsa. Ga shi nan dai ya kama Autan Musulun. Shi da Autan Musulun ne suke fafatawa. Alƙalin wasa Lagada ya ce banda riƙe hannu. Maseki tu. Autan Musulun ya fita. Ya dawo.
Maganin ulsa.
Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulsa mai kyau. Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.